To tambayar mu ta gaba za ta zo ne daga loudspeaker da ke ɓangaren mata wanda suke daga gefen daman mu. To kanwata da kike jikin mic, za ki iya fara tambayan ki.
Barka da yamma kowa da kowa da yake nan. Sunana Fishanti Dasri. Ni 'yar ƙasan Indiya ce. Kuma an haife ni ne a cikin addinin Kiristanci. Ban jima da dawowa ƙasar Dubai ba a 'yan kwanakin nan. A Agusta 2011. To ana cikin tafiyan hakan ne na zo na samu labarin Musulunci. Kuma ina da wani ɗan uwa da yake nan ƙasan Dubai, kullum yana muna bayani akan Allah. To a duk bayanin da yake muna, muna gamsuwa da irin bayanin da yake muna akai ta fannin ilimi da yake gaya muna. Kuma da gaske na gamsu matuƙa cewa addinin Musulunci addini ne kai tsaye. Kuma Allah shi ɗaya ne, babu waninsa, kuma shi ne kaɗai wanda baya da farko kuma baya da ƙarshe. Ba za mu iya ƙure ido ma rana har na minti 10 ba. To ta yaya za mu yi ido ya ga Allah? To duk na gamsu da bayanan da ya mun. Amma akwai wasu tambayoyi da muke ɗan kwakwanto a kai. Kaga a Kiristanci aka haife ni. Ina da tambayoyi guda huɗu, wato duka dukansu guda huɗu ne ma Dr. Zakir Naik. Wato tambaya ta ta farko shine akan sauraron bidiyoyinka da nake kallo wato a tasha ta YouTube, akan cewa kana yin bayani dangane da ruhi mai tsarki, saboda na ji kai da kanka ka faɗi cewa akan lallai akwai ruhi mai tsarkin. To yanzu abin da nake son sani, shin da gaske akwai ruhi mai tsarki a cikin Kur'ani? Kuma akwai wata aya a cikin Bible na tsohon alkawari da take cewa wai ruhi na Allah yana zagawa ne akan ruwa. Ruhi na Allah suka ce, to shin akwai bambanci ne tsakanin ruhin da Allah? Wannan ne tambaya ta.
Ƙanwata ta yi tambaya guda biyu. Tambaya na ɗaya shine, ta ce, shin akwai ruhi mai tsarki? Kuma meye ma'anansa, kuma waye ruhi mai tsarkin? Kuma shin an faɗi a Kur'ani kamar yadda aka faɗi a cikin Bible? Kuma Bible ya ce ruhi na Allah yana zagawa akan ruwa. To meye hakan ta ce yake nufi? Ta ce akwai bambanci tsakanin Holy Spirit da kuma Allah. Ƙanwata kin tambaya guda biyu. In an sami ki wa'innan tambaya guda biyun, za ki karɓi musulunci?
To dai tambaya na guda huɗu ne. Kuma ina so.
To dama yanzu kin yi tambaya ne guda biyu, to dama kina so ki ƙara wasu tambayoyin guda biyu?
Eh, haka ne, hakan ma na gamsu, amma kuma ina son daɗa ƙarin bayani. Kamar yadda na gaya maka, ɗan uwana ya ta mun bayani, kuma ina ganin bidiyoyinka a YouTube. Kuma na gamsu fiye da kashi 70, kuma ni bana rufe abubuwa, a buɗe nake.
To insha Allah in an sami ki tambayoyinki guda huɗu.
Eh.
In kin gamsu kashi 100 za ki karɓi musulunci?
Insha Allah zan karɓi Islam.
Ƙanwata ta yi tambaya guda biyu kuma ta ce za ta ƙara yin wasu tambayoyin guda biyu. Ta ce, Bible ya yi magana akan ruhi mai tsarki. To menene bayanai akan ruhi mai tsarkin a Kur'ani? To fassarar wannan ruhi mai tsarkin ba daidai ba ne da yadda aka fassara shi a cikin Islam. Saboda in su Kiristoci kika ji suna magana akan ruhi mai tsarki, to suna ɗaukan shi ne a matsayin Allah uku a cikin abu guda ɗaya, wato haɗewan Allah uku, duk da cewa babu wa'innan kalman a cikin Bible a ko'ina. Da Baba, da Ɗa, da kuma Ruhi mai tsarki. In suka ce baban, suna magana akan Allah Maɗaukaki kamar yadda suke rayawa yana zaune a can sama da kayayyakinsa na mulkin sarauta. In suka yi magana kuma akan ɗan, suna magana ne akan Jesus Christ, tsira da amincin Allah, kamar Jeffrey Hunter irin na fim ɗin nan King of Kings, idonsa blue da hanci mai kyau, ba irin na Yahudawa ba. In suna magana kuma akan ruhi mai tsarki kamar na wannan fim ɗin Pentecost. Kuma sun ce Jesus ma an wanke masa zunubansa. To amma ruhi mai tsarki yadda aka faɗa a Kur'ani, abin da ni na yadda da shi shine Kur'ani ya yi magana akan mala'ika Jibrilu. Shi ɗaya ne daga cikin mala'ikun Allah. Wato Allah maɗaukakin sarki, daga cikin ayyukansa akwai kawo aike wa manzannin Allah, har da Annabi Muhammadu tsira da aminci. Yana da kuma wasu ayyukan da ake sa shi na daban. To mu musulmai mun imani da mala'ikun Allah. To akan irin wannan matsayin, in kika yi maganar ruhi mai tsarki bani da matsala, amma shi ba wani ɓangare ba ne na Allah, kuma san ba haɗe suke ba. Mala'ika Jibrilu daban yake, ba wani ɓangare ba ne na Allah Maɗaukaki. To haka su ma a bayanin Bible na asali, ruhi mai tsarki daban yake da Allah, ba a tare suke ba, wancan kawai koyarwa ne na coci. Saboda kalma na Allah uku abu ɗaya baya ko ina a cikin littafin Bible. To amma in kika karanta Kur'ani, wannan bayanin su akwai shi sau biyu a ciki, a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 171, inda aka ce,
ولا تقولوا ثلاثة.
Kar ku ce Allah uku ne.
انتهوا خير لكم.
Tsayawa inda aka tsayar da ku yafi muku.
To Kur'ani ya ce,
ولا تقولوا ثلاثة.
kar ku ce Allah uku ne, kuma an maimaita irin saƙon a Suratul Ma'ida Sura na 5 aya na 73 ana cewa
لقد كفر الذين قالوا.
kafirci ne suke yi wayanda suke cewa shi Allah abu uku ne a ɗaya. To kalmar Allah uku abu ɗaya ya faru ne a Kur'ani guri biyu, kuma a duka guraren biyu an haramta amfani da kalmar abu uku a ɗaya ne. Kuma a cikin Kur'anin an faɗi cewa karka ce Allah uku ne a abu ɗaya. To kin ga babu a Bible, amma an yi bayani a Kur'ani. Kalma na Allah uku a ɗaya a cikin Bible shine a bugun farko na littafin John Sura na 5 aya na 76, wanda ya ce akwai su guda uku a sama, da Baba da Ɗa da kuma Ruhi Mai Tsarki, kuma wayannan uku abu ɗaya ne. To haka yake a cikin Revised Standard Version na Bible wanda aka maimaita bugunsa da malamai guda 30 manya malaman Kiristoci. Kuma sun ce wannan ayan na First Epistle of John Sura na 5 aya na 7 sun ce ƙage ne kuma cushe ne, haɗe-haɗe ne kawai, kuma sun yi wurgi da wannan ayan daga cikin Bible. To kaga ma ɗan ayan da yake magana kusa da maganan Allah uku abu ɗaya wanda ya bayani makamancin hakan, malaman Kiristoci sun cire shi daga cikin Bible a matsayin ƙage ne, a matsayin haɗe-haɗe ne. To ki sani da Ruhi Mai Tsarki da kuma Allah Maɗaukaki abubuwa ne biyu daban-daban, ba abu ɗaya ba ne. Kuma Kur'ani ya yi magana akan mala'ika Jibril, mala'ika ne ɗan aikan Allah Maɗaukakin Sarki. Ina gana amsa tambayan ƙanwata.
Na gane ɗan uwa.
To ina so ki yi tambayoyi guda biyun ki. Tambaya na na uku
Ya shafi ne magana akan wannan ruhi mai tsarkin kawai. Duka annabawan Allah, wato manzannin Allah kamar su Annabi Ibrahim da su Annabi Ishaku da Annabi Musa tsira da amincin Allah gare su, duk wayannan annabawan sukan samu su gana da Allah. Sukan samu musayan saƙo tsakaninsu, to samun wahayi daga Allah saboda dukansu zaɓaɓɓun Allah ne. Dole Allah ya ƙarfafa su da wani ƙarfi, zai iya yiwuwa huwa cewa ne na Allah, amma dai dole akwai wani ƙarfi da yake tsakani. Saboda su samu daman ganawa da Allah, to meye wannan ƙarfin da yake ba su daman? To ni dai da a fahimta na duk tsawon rayuwana abin da na karanta kuma na fahimta duk tsawon lokutan nan shine da taimako ne na ruhi mai tsarki duka annabawan suke samu su gana da Allah Maɗaukaki. Hakan gaskiya ne?
Ƙanwata ta yi tambaya ta ce ‘yan aikan Allah Maɗaukakin Sarki suna ganawa da shi, wato Allah Maɗaukaki. Tana cewa suna tattaunawa da Allah Maɗaukaki. Ƙanwata, kalman Turanci na intercede da kuma interaction abubuwa biyu ne daban-daban. To tambayanki intercede ne ko interaction?
Intercede ne.
To intercede yana nufin wani ya tsaya ya wakilci wani a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wani in yi intercede ya wakilci wani ne a matsayin wancan. Ƙanwata, ina so ki gane idan kai magana da Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki baya buƙatan wani ya shiga tsakanin magananku. Kur'ani ya faɗi a Suratul Gafir Sura na 40 aya na 760 ya ce ku tambaye ni, ni kuma zan ansa addu'anku. Allah Maɗaukakin Sarki in yana so ku gana da shi ba sai ya nemi wani ya tsaya a tsakaninku ba. Me yasa? Wasu sukan ba da misalin wai idan ka je kotun da ake yin shari'a, in za ka gabatar da laifinka wa mai shari'a sai ka ɗauki lauya. To wai suna cewa kamar haka ne ‘yan aikan Allah su ne lauyoyinmu. To hakan zai daidai ne ma masu shari'a wanda su sun kasance mutane ne, saboda shi mai shari'an bai san waye ne mai laifi ba, wato waye ɗan fashin. To kaga shi lauya zai taimaki alkali ne ya gane waye mai laifin domin bambance mai laifi da mara laifi. Amma shi Allah Maɗaukaki cikakken masani ne, sam baya wani bukatan kowa daga cikin halittu da zai nuna masa mai laifi da mara laifi. To ba daidai ba ne a ce ganawa da Allah sai da wani wakili, amma mutum zai iya addu'a. Wato manzanni sukan iya addu'a ma mabiyansu. Kuma Allah ya faɗi a Kur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala sai wani ya shiga tsakani a hidiman da yake gudanarwa, sai dai wanda Allah ya ga dama ranar kiyama. To a ranar kiyama Allah ya ce zai ba da dama ma wasu mutane wanda za su iya neman ceto ma wasu. To amma akan wannan akwai hadisi da ya magana akan ceton za a ba wa Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah. To abin da muka koya daga tarihin dukkan sauran littattafan da aka turo daga bayanin Kur'ani da kuma hadisi ya ce ‘yan aikan Allah sukan gana da Allah Maɗaukakin Sarki kuma suna yin addu'a ma wasu. To amma wani abu guda an muka ce za mu yi amfani da annabawa su shiga tsakaninmu da Allah akan cewa misali in zan yi addu'a wai akan in na bi ta hannun wani annabi, bin dokokin annabawa abu ne mai kyau. Amma in zan yi addu'a in roƙi wani ba Allah Maɗaukakin Sarki ba, kuma hakan da dama daga mutane suke yi, har akwai masu addu'a ma wasu mutane sukan ce sun fi kusa da Allah Maɗaukakin Sarki.
Wai in suka yi addu'a ta gurinsa, Allah zai karɓi addu'anmu da gaggawa da kuma kima. Wannan ba daidai ba ne. Abin da ya kamata mu dinga roƙon Allah kai tsaye. Wa'innan annabawan Allah su ‘yan aika ne, duk da suna da mu'ujizozi kuma suna da ƙarfi na musamman. Sukan iya magana da Allah Maɗaukakin Sarki, kuma Allah Maɗaukakin Sarki shi ne ya zaɓi wasu mutane a tsakanin wasu mutanen. Ya zaɓi wasu mutane su isar da saƙonsa zuwa ga sauran al'umma. Wa'innan zaɓaɓɓun mutane da Allah Maɗaukaki ya zaɓe su, su ne muke kira annabawa ko a ce ‘yan aiken Allah. To Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wasu mutane a wannan duniyan domin su isar da saƙonsa ma sauran mutanen da suke duniya. To su ne ake kira ‘yan aikan Allah. To akwai musayan saƙo tsakanin annabawa da kuma Allah Subhanahu wa ta'ala. To kuma hakan baya nufin a ce wai mutane sai sun yi amfani da wayannan manzannin su shiga tsakaninsu da Allah akan in suka yi addu'a ma wayannan annabawan sai Allah Maɗaukaki ya fi sauraron su. Wannan koyarwa ne na coci akan in kai imani da Jesus tsira da aminci to duka laifukan ka za a share su. Wannan tsarin baya cikin koyarwar musulunci kuma baya nan a kiristancin asali na da. Wannan koyarwa ne na coci kanwata. Ina ga na amsa tambayar ki.
Yanzu to, wato, tambayata ta ƙarshe shine, a cikin littafin Sabon Alkawari, wato a wani littafin, littafin Acts, Paul ya yi magana akan maganar harshe.
To ku biyo mu domin jin ƙarashin amsan tambayanta na ƙarshe a tashan ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri tushen haskaka rayuwa.